'Yan uwa musulmi, a yau huɗubar mu tana magana bisa kan abin da ya shahi ba da magani da neman magani. Idan muka lura a rayuwarmu ta yau, duk lokacin da ka buɗe radiyo za ka samun wani yana tallan maganin shi. Haka idan ka buɗe tele, haka idan ka shiga a cikin group na WhatsApp ko kuma ka shiga cikin Facebook, za ka samu mutane suna tallata haja su ta magunguna. Saboda haka huɗubar mu tana magana bisa kan abin da ya shahi ba da magani da neman magani a cikin addinin Musulunci. 'Yan uwa musulmi, lokacin da muke ciki a yanzu, masu talla magani sun yawa. Idan ka kamo radiyo za ka jin su, in ka kunna tele za ka ganin su, a cikin WhatsApp akwai group group wanda suke nasu, a cikin Facebook za ka gani haka nan. Shin wai al'amarin lahiya haka addinin Musulunci ya bar shi kara zube? Sai dai mu zo mu ɗora ce mutane ga yadda za su yi sallah, su yi azumi, amma ba mu iya gaya musu ga yadda za a yi su nemi magani kuma wajen wa. Addinin Musulunci ya ƙunshi komi, yan uwa musulmi. Me yasa aka samu yawan masu ba da magani a yau? Dalilai suna da yawa. Daga cikin dalilan da yasa aka samu wasu waɗanda suke raya cewa suna da magunguna, ko dai na addinin Musulunci ko kuma na gargajiya. Dalili na farko, akwai masu niyya ta ƙwarai a cikinsu. Mutum ne wanda Allah ya bashi wannan ilimin, ilimin ruƙiya, yana yi kuma a samu nasara. Ko kuma Allah ya bashi ilimin sanin maganin gargajiya, yana ba da maganin kuma a samu nasara. Kaga wannan yana da niyya mai kyau yake yin abin shi. Amma za ka samu daga cikin wasu dalilan akwai rashin aikin yi. Ba da aikin yi ne shi yasa. Saboda babu wanda zai ce mishi a'a kai yayi ko kuma a'a yayi. Sai ya ƙirƙiro ma kanshi, ya ɗan yi balaguran shi na shekara guda, ya dawo da ƙulullukan maganin shi ya zo ya ɗora baku magani. In aka samu ya yi nasara sau ɗaya, to daɗa shi kenan an samu abin gai. Wannan ayoyin yake samu ya harrace ke da ruƙiya. Duk da ya harrace su, idan yana karanta maka ayoyin nan, wallahi kowace aya sai ya kuskure a cikinta. Idan dai mutum ya samu kuɗi ne a wannan lokacin, ko sunayen aljanu yana iya harracewa ba ayoyi ba, ya zo ya ɗora karantawa. Daga cikin dalilan da suke kawo wannan, akwai matsaloli da suka yi wa mutane yawa, kuma tawakkali yawan mutane ƙaranci. Duk abin da aka maka kai gani kake wani ne ya maka ba Allah ba. Ciwon kai wannan mutum sai ya ce kawai ai aljani ne ya shahe shi, ko kuma ture ne aka mishi. Aƙida ta yi rauni, tawakkali ya yi rauni ga mutane. Yana daga cikin abin da yasa suka yi yawa, kasancewa mutane sun gano bokaye, an yi ta wa'azi, an yi ta wa'azi, an yi ta wa'azi bisa kan bokaye. To zu ƙarshen al'amari sai bokaye suka sa riga ta malanta. Mata suka samu suna malam boka. Malam ne ko boka ne a mamta kamar ya to. Sai da a yi guda kenan. Kura ce ta koma ta sa fatar rago, amma cikin ta mice ce, tana nan kuran. To mahi yawan wa'anda suke tallan nan, idan ka saurara za ka samu kura ce, amma fatar rago gare ta. Boka ne amma kuma ke gan suna Allah. Wa'annan matsaloli al'umma take samu idan irin wa'annan mutanen suka yi yawa a cikinta. Matsala ta farko, shirka take dawowa a cikin wata huska sabuwa. Yanzu duk shirkar da muka sani da wadda malamai suka yaƙa sun samu nasara a kanta. Amma yanzu ta dawo ga radiyo, ga tele, za a ɗora tallata maka shirka, kana ji kana gani. Saboda mutumin da ya ce maka idan ka buga birebe so uku ko so huɗu baka samu ba ka zo ka same shi, mine ne wannan? Malami ne. An yi mu ƙananan mushrikai cikin gida suna nan, 'yan yara ƙanana waɗanda suke neman barewa ba samu ba, ya amshi kuɗi gare ka kai wani malami ya mishi wannan abu. Wannan shirka ce ko ba shirka ba ce ba? Shi yasa akwai kalmomin da malami bai ga yanzu. Malami ba yadda za ya zo ya ce maka in kai nemi barewa baka samu ba kawai ka zo ya baka magani. Wani irin magani zai baka? Malami addu'a zai ce maka tai kai ka roki Allah kuma kai aiki. Amma za ka samu mutum ya ce maka wai in ya gagara a zo a same shi, a kawo bik ɗin. Ban sani ba aka kawo mashi bik ɗin koko bik ɗin ke rubutu da kanta koko aljani ke zama ya rubuta maka. Za ka jin ga radiyo mutum na talla irin wannan, ko malamai na jin shi, musulmi na jin shi, kuma su ƙyale. Daga cikin matsalolin da ake samu idan irin wannan mutanen suka yi yawa, 'yan uwa musulmi, Za a samu rishin yarda da juna, ba wanda ya yarda da wani yanzu. Ka lura da kyau, duk abin da aka yi za ka ta turo maka aka yi. Wallahi kawai shi ce ta kumbure, amma tura mashi ne aka yi kawai, shikenan. Mutane ba su neman magani na likita, suna neman kawai a ce masa a tura maka ne aka yi kaza. Da an gaya maka kuma yarda za ka yi. Abin da ake tallatawa bai wuce kullum magunguna na gyaran aure ba, mallakan miji. Duk wanda ya kawo tallan wannan maganin wallahi sai ya samu mutane. Neman kasuwa, neman aiki, in ka gagara samun aiki ka zo. In ka lura da cewa makwabcinka yake samun kiliyan kai ba ka samu, ka zo. Akwai turin da ya maka ko kuma akwai abin da ya binna maka, mu za mu hiddo maka shi. Ya za ka kera da shi? To duka idan ka saurare su sa ka samu irin waɗannan matsaloli, matsaloli ne waɗanda mutane suke yawan gai, shi da shi kuma ke rubuta ya zo ɗora gaya muku, sai ka tika bi shi. To saboda haka masu yin irin wannan aikin ba ƙaramar ɓarna suke yi wa al'umma ba wajen ɓata tarbiyyar yara, wajen ɓata zamantakewa da ke da ku tsakanin mutane ta yarda da juna, ta tawakkali, ta yarda da duk abin da ya same ka daga Allah ne. Saboda haka duk mutumin da ya ɗauki wannan aikin yana da kyau ya san abubuwa kamar haka. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ba da magani ba a san shi da ba da magani ba, to idan aka samu wata matsala sai ya biya. In aka samu wata matsala dalilin ba da maganin da ya yi, to sai ya biya. Al-Khattabi yake cewa ban san saɓani tsakanin malamai tun farkon duniya har zuwa yanzu ba akan cewa idan ka ba mutum magani ya samu matsala sai ya biya ba. Wannan kalma babu saɓani tsakanin kowane malami, saboda hadisi ne ke cewa man tatabbaba, duk mutumin da ya ba da magani, walam yakun bi tibbi ma'rufan, ba a san shi da ba da maganin wani abu ba, ya ba da maganin wannan abin, fa asaba nafsan, ya kashe mutum, fama duna hako kuma bai samu damar kashewar ba, yasa wani ɓangare na mutum ya saraya, fa huwa daminun, sai ya biya. In ka ba da magani kai kuskure mutumin ya mutu, raƙumi 100 ne za ka ba da diya. In ya rasa idanun shi, raƙumi 100 ne. Haka haka haka, babu zancen wai a yahi maka. Rishin sanin girman ukubar da ke da wajen ba da magani shi ke sa kowa ma ya ce shi mai ba da magani. Abu na biyu, da yawa daga cikin masu nuna cewa suna ruƙuya a yanzu ba su san abin da ake ce ma ruƙuya ta shari'ar musulunci ba, da bambancin da ke da tsakaninta da ruƙuya ta shedan ba. Mahi yawa za ka samun ruƙuyarsa ta shedan ce suke, mahi yawansu. Kaga mutumin da bai san ruƙuya ta shari'a ba kuma ya ce shi malami ne. Akwai tsarin da ke da a cikin addinin musulunci bisa kan wannan. Yau za ka samu mutum ya zo cikin gidan radio yana ba da magani 100, medecin generalist, ko dai medecin wanda ya shekara 7 yana karatu. In ka kawo wajen wani abu ce maka za ka tai wajen wanda yake fannin shi ne wannan abin, specialist ne bisa ka wannan abu. Wani irin tashin hankali ne wannan. Kuma kai mai gidan radiyo ka bar irin wannan mutumin ya zo yana irin wannan talla. In ka lura masu gidajen radiyo tallar gunkin Annabi Ibrahim suke yi musu, ba su yarda su zo da bakinsu su yi tallar da kansu. Da wahala ka samu ɗan gidan radiyon yana yi, sai dai a kira shi shi da kanshi ya zo ya ce to kai ga da abin da kake yi, ya ga da abin da ake yi an kare kawai shi kina a ci gaba kawai. Shi ba yarda a ji murya shi ce to dan me za ka ɗora mutane irin wannan aikin? Dan me za ka yarda ka ba da dama irin wannan abu ya ɗora? Kai an maka maganin ka warke? Ba a maka ba. Wace hujja ke da na cewa wannan mutumin ya iya? Kai dai kawai ka amshe kuɗinka. La imana liman la amanata lahu. Babu imani ga duk wanda bai da amana. Ka hokku ta sadarwa an yarda da ita ne, yarda ta sa mutane suke saurare. Dan me za ka zama kawai haka nan ka zo ka ɗora barin mutum yana irin wannan abu? Wace irin gudunmawa ka ba al'ummarka? Wace irin gudunmawa ka ba addinin musulunci ta hanyar wannan kawai taka ta sadarwa? Idan za ka ba da magani a cikin addinin musulunci, ka haɗa maganin da ke gaskiya, ba magani na ƙarya ba.
To da idan za a baka magani, masu haɗa magani ba su haɗa maka maganin na gargajiya tsakani da Allah. So da wasu za ka samu sun ɗauko maganin nasara bisa kan wannan ɓangaren, sai su garwa shi da waɗannan itacen a baka ka sha ka ji lahiya launi, an maka surdosage, sai bayan kwana 2 al'amari ya lalace, ka wuce iyaka cikin abin da ka ɗauka. Babu imani ga duk mutumin da bai da amana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan za ka haɗa mutum magani, ka haɗa mashi magani na gaskiya, na gargajiya ka ce ka tsaya bisa kan gargajiya kawai, kaka ƙara mashi wani abu. So da yawa za ka samun dukkan maganganun da ake gayi cikin tallace-tallacen za na an hita daga cikin layi na addinin musulunci. Zai ce shi malami ne, amma ya hita daga layin na addinin musulunci, ya koma boka. Shi kuma addinin musulunci ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa minna man tatayyara aw tutayyara lahu. Bai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya canhi ko aka mishi canhi, aw takahana ko yayi bokanci, aw tukuhina lahu ko kuma aka mishi bokanci, aw sahara ko yayi sihiri, aw suhira lahu ko kuma aka yi mishi sihiri. Na ana nihin yasa aka mishi, ba shi da kanshi ba. Aw aqada uqdatan ko kuma ya darma wani abin darmawa mai kamar laya haka. Wa man ata kahinan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo ma boka fa saddaqahu ya gaskata shi bima qala cikin abin da ya ambata, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa ya kafirta da abin da aka sabka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk mutumin da ya bayyana gare ka boka ne ka tai wajen shi, to ka kafirta daga ran nan, ka kafirta da abin da aka sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.